Nana Fadima yarsa alaiha salam, wani abin burgewa, lokacin da Nana Fadima radiyallahu anha, Nana Fadima yar manzon Allah, da ta taso cikin budurcinta, dama kafin a haife ta mahaifiyarta Nana Khadija ta shafe wa kowace mace zane idan batun kyau ake. To sai kuma ta zo ta haɗu da shugaban kyawawa, suka haifi yadda a duniyar kyau ake neman a ganta. Da suka zo ga Nana Khadija mai kyau, ga Annabi Muhammadin da kyau yake wa kyau ado, suka haɗu suka haifi ɗa. Sai ya zama kowa daga cikin masu mulki da jagorori so yake yi ina ma Annabi Muhammadu ya bashi wannan yan ya aure ta, ya zama shi ya samu ya yi fauzi da wannan abun da Allah ya halitta a gidan manzan Allah. Sai ya zama wannan ya zo ya yi hidima, wannan ya kawo agaji, wannan ya zo ya roƙa, kowa yana irin abun da zai iya, ko Annabi Muhammadu zai ba shi dama ya shigo cikin manya. Ashe ita